Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Duk wani musulmi ya kamata ya tsaya ya saurari wannan bidiyon a dangane da lamarin bayyana cewa Vijay ya musulunta, wannan jarumin Indiya. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu akan bidiyonsa da suka gani a cikin masallaci yana gabatar da sallah. Haka zalika kuma ana faɗar kalmar shahada yana faɗa. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu akan haka. Kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa sun bayyana cewa Vijay ɗin ya musulunta, wasu kuma sun bayyana cewa bai musulunta ba. A yanzu haka ya kamata kowa ya tsaya ya saurara ya ji gaskiyar magana a kai da kuma abin da ya kai Vijay ɗin masallaci har ake ikirarin cewa ya musulunta. Kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa suka bayyana cewa bai musulunta ba. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. To fa, a yanzu haka maganganu suna ta yawo a kafofin sada zumunta dangane da musuluntar Vijay, wannan jarumin Indiyan. Kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa sun fito sun bayyana cewa Vijay ɗin ba musulunta ya ba, wasu kuma da yawa sun bayyana cewa musulunta ya. Sai dai kuma a halin yanzu labarin da yake ta yawo a kafofin sada zumunta dangane da musuluntar tasa, wasu da yawa sun bayyana cewa kawai ya shigo masallacin ne domin kamfen ɗin siyasarsa, ba domin ya karɓi addinin Musulunci ba. Ga wannan cikakken bidiyon domin ka saurara ka ji yadda rahotannin suka kasance da kuma gaskiyar magana a kai. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken bidiyon ka kalla.
So ina amfanin wannan aiki da shi Vijay ɗin yayi? Wannan aiki idan har kana so ka nema masa aji, ba inda za ka sashi a musulunci face ka sashi a cikin aiki irin na munafukai. Na ga 'yan uwa musulmai ana ta murna cewa wani jarumi a Indiya wanda ake kiransa Vijay ya shiga addinin musulunci. Daga baya kuma sai na ga ana ma cewa ba ma musuluncin ya shiga ba, kawai saboda siyasarsa ne ya shirya shan ruwa da 'yan uwa musulmai a ƙasar Indiya, kuma ya zo shi har ma ya furta kalmar shahada kamar da aka nuna a cikin bidiyo, hakanan kuma ya yi sallah. So abun tambayan shine, yanzu inda wasu suke ganin cewa ya shiga musuluncin nan, shin da gaskiya ya shiga musulunci koko? Shi musulunci dai abu uku ne: qaulun bil lisani, sai ka faɗa da bakinka ka furta kalmar shahada, kuma tabbas an gani ya furta kalmar shahada. Sannan kuma amalun ne bil jawarihi, sai ka yi aiki, gashi dai muna gani yayi aiki. To na ƙarshen shine gun da gabar tambayan take, shine i'tiqadun bil jinan, ma'ana mutum ya ƙudurce kalmar nan da ka furta, ka ƙudurce a ranka, aikin nan da kai ka ƙudurce a ranka. Shin shi wannan bawan Allah ya ƙudurce? So kamar da dai bayanai suke ta cewa ba wai ya ƙudurce ya shiga musulunci bane, a'a, kawai saboda gyara siyasarsa ne, kowa nashi ne, musulmi nashi ne, wanda ba musulmi ba ma nashi ne, amma fa yana kan addininsa. To kun ga dai batun shiga musulunci kan babu shi. To in har batun shiga musulunci babu shi, to shin ya halatta a ce wanda ba musulmi ba yayi sallah ko ya shiga masallaci ko wani abu makamancin haka? Shiga masallaci dai wannan malamai sun tattauna akan shi, wannan babu laifi akan shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya daura Thumama a jikin masallaci, sa'annan kuma ga nan wafdu Najran su ma sun zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun shiga masallaci a Madina. Wannan duka babu laifi in dai ba Masjidul Haram bane, so babu laifi saboda wata maslaha a ce wanda ba musulmi ba shiga masallaci. Amma ka furta kalmar shahada ko kuma ka yi sallah, wannan ko musulmi in dai har ba zai sallah da gaske ba, wannan haramun ne akan shi, balle kuma wanda ba musulmi ba. Saboda haka ba wani abu ne mai kyau ko wani abun gwaninta bane a ce shi wanda ba musulmi ba yayi sallah. So in ko har wannan ba abun gwaninta bane, sa'annan ko bai halatta, bai zamanto wajibi akan shi ya sallah ba, so ina amfanin wannan aiki da shi Vijay din yayi? Wannan aiki idan har kana so ka nema masa aji, ba inda za ka sashi a musulunci face ka sashi a cikin aiki irin na munafukai, wanda za su nuna muku suna tare da ku, Ta hanyar ayyukansu, ta hanyar musharaka da ku cikin abubuwan ibada, domin su nuna muku cewa suna tare da ku, sun yarda da abin da ku kuka yarda da shi, alhali a zuciyarsu ba haka ba ne. Wannan shine abin da zahirin nassin aya yake faɗa: idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Ashe ba wani abun murna ba ne, ba wani abun gwaninta ba ne har musulmi na yaɗa wannan yana kun farin ciki yana murna. Ya je shi yana addininsa, babu laifi. Dan ya nemi haɗin kan musulmai, sun ga cewa za su ba shi haɗin kai, wannan babu laifi. Amma ba wani abun gwaninta ba ne a ce ya zo shi ya yi sallah ko ya wasu ayyukan ibada ko ya furta kalmar shahada. Musulunci gaskiya ne, ƙuduri ne. Idan har kana so ka shiga musulunci, ka ƙudurce a ranka, ka kuma furta da bakinka, ka kuma aikata da gaɓoɓinka.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoton tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamarin ya kasance a halin yanzu. Kamar yadda mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu dangane da haka. Wasu da yawa sun bayyana cewa ya kamata a ce Vijay ɗin ya shigo addinin Musulunci, duba da irin yadda ya ga mutane da yawa sun yi farin ciki dangane da wannan abin da ya aikata. A yanzu haka mai sauraro, kai me za ka iya cewa akan wannan cikakken rahoton da muka kawo maka a halin yanzu? Domin na san cewa dole ka fito ka bayyana ra'ayinka akan haka. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta mai sauraro ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta kai mana magana a ƙasan bidiyon nan domin jin ta bakinka a kan rahoton. Mun gode.